Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Tasha mai kawo muku al'amuran da suke kaiwa suke komowa faɗin Afirka, musamman ma yankin Sahel, Nijar, Mali, Burkina. Yanzu haka dai halin da ake ciki dangance da rikicin AES da ƙasar Algeria, ɗauke muke da wani ƙarin haske ta bakin ɗan gwagwarmayar nan Alhaji Sumaila Ahmadu cikin wani shiri na waiwaye adon tafiya wanda aka gudanar tare da shi, inda ya tattauna akan matsaloli da kuma irin makircin da yake kaiwa yake komowa tsakanin ƙasashen kan irin al'amarin da ya zo bayan da Turawa ke ɗaurewa ƙasar Algeria gindi akan irin makircin da yake faruwa akan ƙasashen na AES, Nijar, Mali, Burkina, wanda ƙasar Algeria ƙasa ce da take makwabtaka da ƙasar Nijar tare da ƙasar Mali, amma dai abin ya citara, har yanzu ana zaman doya da manja tsakanin wayannan ƙasashe. Tabbas ya kamata ƙasashen Afirka a samu haɗin kai kamar yadda Turawa suke da haɗin kai suka dunƙule guri guda. Makirci ne tsantsa ake ƙulla shi, domin a yanzu haka ta'addancin da yake yankin Nijar, Mali babu shi a ƙasar Algeria. Ko me dalili? Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar saƙo tare da fashin baƙi ta bakin Sumaila Ahmadu tare da batun rikicin Rasha da Ukraine, wanda a yanzu haka Turkiya ta shigo ciki tsakani bayan da Donald Trump ya gaza. Sumaila Ahmadu dai ya yi batutuwa da dama kan turka-turkar da take kaiwa take komowa tsakanin ƙasashen AES ɗin da Algeria da kuma batun Ukraine tare da Rasha da kuma Amerika tare da Isra'ilawa. Masu sauraro, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zamu ce ayi sauraro lafiya.
Da bisa rikita da ta kunno kai tsakanin waton ƙasashen AES da kuma ƙasar Algeria, kuma duk tana da makwabtaka musamman da Niger da Mali. Yau kusan watanni 2 ko zuwa 3 kenan ake cikin rikici. Ya kake fassara wannan rikicin da ya ƙici ya ƙi cinyewa, alhali kuma ya zama wajibi a ce wato waɗannan ƙasashen sun fuskanci matsalolin da suke fama da shi, kuma kusan za a ce iri ɗaya ne, kuma akwai zarge-zarge ma tsakanin ƙasashen guda uku, musamman dai Mali, Nijar da kuma ita kanta Algeria?
To, nan wurin duka dai kusan irin abin iri ɗaya ne, iri ɗaya ne. Kuma fi sabilillahi inda an tsaya su kansu shugaban namu na Afirka, ko da yake mafi yawansu mulkin suke so ba al'umma ba, ko kuma a ya nake ganin lokaci ya yau da a samu haɗin kan Afirka ɗin gabaki ɗaya in har da gaske ne, saboda akwai ƙungiya a yi ta haɗa kan Afirka ko wadda dukanmu muna ciki. To yau ka duba ƙungiyar nan tana nan Sudan, halin da ta tsinci kanta a ciki. Ka ganin wurin inda fi sabilillahi mu ma irin yadda ƙasashen na Turai yau da suke ba mu wahala, saboda ya ɗimke suke wuri guda da dokokinsu da ƙa'idodinsu na haɗin kansu, ai ba su yarda suka taɓa shi ba, don saboda su ƙara ma ƙarfi kuɗi ɗaya suka yi. To mu kuma a sha saɓanin haka, idan ka zabura ka ce za ka ‘yanta kanka, ko kuma a'a kana so kai ma ka yi da za ka yi ka huddo ƙasar ga daga cikin wani hali na wanda ake zaluntar ta, to sai a gamu da wata ƙasa ta Afirka a danne ka ko a kai ga hallaka ka. An yi tarihi irin wannan. In ka ɗauki lokacin George Bush da zai bigi Libya, Masar ta ba shi hilin jirgi. Masar Afirka ce, Larabawa ne, Kaddafi Afirka ne, Balarabe ne. Masar ta ba da hilin jirgin ta aka bigi Libya. Sannan yau ita Alje abin da za ta kalla a tarihin lokacin da aka yaƙi na Horanshi da ita Mali, duk Afirka Mali ce kaɗai ta ƙi ba da ɗan Mali da sunan ya je ya yaƙi Alje. Tarihin yana na rubuce, su Alje sun san da haka. To kaga anan wurin yau halin da muke ciki da irin abubuwan da suke biyo baya, abin yana da ɗirmin kai mai, amma kuma In mutum ya sa hankalin shi zai ga kaman jayayya ce ta tattalin arziki. Wannan Sahara tamu wadda ta haɗa mu da mu da Malin da Aljan, ai Sahara ce wadda take kowa san Sahara ce wadda akwai aikata miyagun laifuka, safarar miyagun ƙwayoyi, drug da ake yi a wurin. Su ma akwai ƙasashen da ai jarin su wannan drug ɗin ne, shine bunƙasar tattalin arzikinsu. Sannan safara ta makamai a wannan yankin na Sahel. Amma su Alger sun fi kowa tsaron wannan yankin na Sahara, saboda na je Aljan na gani patrouille suke ba dare ba rana da helicopter. Wani bi helicopter za ga bai wuce tsawon ka ba, yawo suke ba dare ba rana cikin wannan yankin na Sahara.
Suna tsaron yanki.
Eh, amma nasu. To yau menene tunaninsu? Wane yankin namu na Sahara, Alger sun yi sanin abin da ke cikin wannan wurin, ɗimbin arziki ne da ruwa da duk abin da ka sani. Suke tunanin a su wurin cikinsu ne, idan muka haɗu muka zamana lahiya za mu hau sama. Ita kuma so take a wannan yankin Sahara ɗin kaf ka samu wata ƙasa wadda ta girma irinta a kowane tsarin. Ai kuma sai suka mance su yaƙi suka yi na neman 'yanci, mutum miliyan 3 da wani abu aka kashe Algeria a yaƙi na neman 'yanci, sun sani. Yo kuma ai sun ci riba 'yancin, kuɗinsu suke, komun su yi suke. Yo mu kuma dan mi mu za a bar mu ma mu ci riba 'yancin? Kaga nan wurin ya kamata Alger ta mu tuna ta san irin wannan gwagwarmaya ta taɓa yin ta da ta rasa mutane bila adadin. To kamata ta yi walau ta dafa mu, walau ta samu ido. Amma zancen a riƙa mu sunkuru da ita ba gaskiya ba ne. Kuma Sahara ake cewa. Ya yi Sahara da mu da su da su Mauritania ya Sahara muke. Yau dan mi su ba a kai masa harin ta'addanci sai mu, dan mi? A nan ma muna iya mu tambaya dan mi su ba Sai mu kuma ana zancen Sahel.
Da matsalar tsaro.
Sahel ɗaya ba mu kaɗai ba ne a cikin Sahel ɗin. Dukansu a cikin Sahel suke da su da su Mauritania. Amma mu ne ake kama hari, mu ne ake kashe mutane. Menene dalili? Dan me in aka ce Sahara kamata yi duk bala'in da ya ci mu ya ci su ya ci Mauritania da Malin duka. Kamar yadda yau Boko Haram ta fito daga Najeriya ta shahe mu, yan wani Lakurawa ga sunan suke suna kashe mutane suna koma cikin Najeriya. Duk wannan bala'in da ya shahe mu yau, duk ya fito ne daga ƙasashen makwabtanmu. To su muna maƙwabtaka da su, don me su wannan bala'in bai shahe su ba? Wannan ai a hili take.
Akwai ayar tambaya.
Eh, dole dole an zo wurin da za mu tambaya dan mi, tunda ai an zo wurin da kaman ba sani ba sabo ne ba ragowa. To tunda babu ragowa ba sani ba sabo, to ma mu aza ayar tambaya. Dan mi Sahel ina ai ba mu kaɗai ba ne, ko kuma dan mi sai mu kaɗai ake ma ta'addanci? Wani dalili ne yasa haka? Saboda a'a, bindiga ba ta kashe ɗan Murtani ko ba ta kashe ɗan Alje, ko ko a'a sai mu, ko ko dan su suna kwarare mu muna babbaku. Duka wannan yana daga cikin tambayoyin da za mu yi tunda abin ya zo nan wurin. Magana ƙasa muke, mun yarda mu kare saboda ƙasar mu me, amma ita Alje ta koma ta sake lissafi ta gani. Lokacin da take yaƙi da wannan wata ƙungiya wadda ta hana polis ma ya sa kayan polis a Alje, yanka shi ake. Wace ƙasa ta mutu ta zuga su? Tarya aka yi kasu shigo cikin ƙasar mu, mu wanda Alje ta danne su.
Ta ga bayan su.
Eh, wa ƙungiya ce wadda ta ci zaɓe, aka ce a ƙungiya ce ta addinin Musulunci, aka soke zaɓen. Ƙungiya ce sun santa, suka koma suka yi wata shiga. Sai da aka waye gari polis bai isa bai sa kayan polis, in ya je kwamsariya ma ya sa kayan polis sai ya yi rawani. In ka kuskura ga huska in ka tube kayan yanka ka za a yi kanka za a gani a ƙofar gidanka. Haka soja, haka wannan ƙungiyar ta riƙa musu bala'i. Sai su waɗi ƙasa ɗaya tak ta Afirka wadda ta goyi da bayan wani abu. Rihe iyakokinmu muka yi, in suka koro su bisa shigowa tukun suka samu lahiyar su, sai mu za su maka wannan ba daidai ba ne.
Bari mu koma a sauran zancen da ake yanzu, shine yaƙin Rasha da Ukraine. Yau kusan shekara kusan 2 kenan da ake ta yi, an ci ba za a ci ba, an yi zama na sasantawa a tsagaita wuta, amma har yanzu abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yanzu dai ƙasar da ta ɗauki gaba domin shiga tsakanin ita ce ƙasar Turkiyya. Duk da barazanar da shi Netanyahu yake fuskanta daga waɗansu manyan ƙasashe na duniya, cikinsu kuwa har da ita kanta Amerika da ake gani ita ce mai ba da goyon baya ga Isra'ila sosai. Shi shugaban yanzu ya sha yi wa shi Netanyahu ɗin barazana na ya kawo ƙarshen wannan yaƙin da ake, amma har yanzu shiru. Kuma duk ƙasashen duniya sun zura ma su waɗannan ƙasashen guda biyu ido Ana ci gaba da wannan yaƙin. Ya kake gani da wannan yaƙin, yaƙi ci yaƙi cinyewa?
Akwai wuya.
Cewa akwai yiwuwar kila aka
Ita ma Turkin gajiya za ta yi ta bari. Akwai wuya a daidaita wannan yaƙin. Ai munafuci ne. Wato in ka ɗauka ta lokacin Biden, tahiya ne ake duka a kungiyance da sunan OTAN. Trump lokacin da ya ce zai sasanta yaƙin Ukraine da Rasha, ma wanda an rinka kai mai hari a wurin wannan zaɓen, aka so ma amma kashe shi saboda ba a shirya ba wannan yaƙin ya kare, saboda akwai wata manufa. Duka zancen inda yake yau, duka wannan ƙara takura ma Rasha da suke yana ƙaramar ƙasa ce da sun ƙare da ita. Duk wani takura matan daga suna da wani Union European da wani campaign da Macron yake yi, ya je nan ya je nan, duka ba wani saboda mu ne, saboda mu ne ƙasashen Afirka mu. Saboda ai ajandar Putin nuna musu yi sai duk ƙasashen Afirka wanda aka ma mulkin mallaka sai sun sami 'yancinsu, tunda 'yancin banza ne, ya rubuce ne a takarda. To wannan yana daga cikin ummal aba'isa duka wannan suka yi amfani da shi, wannan dan tiyatar ɗin, wannan wa yake dan wasan kwaikwayo Zelensky, ai Charlo ne, shine suka yi amfani da shi. Yau ya yarda Ukraine ma ta ma kare, ai babu soji dan Ukraine ko da. To yanzu daga cikin tantamnawa, ai haga da Trump ya zo, su ƙungiyar Turai suka janye. Saboda mi? Su suna da tsarin su wanda suke so a aji wurin tsagaita wuta. Magana wadda ke akwai a tsagaita wuta, amma Putin ya saki ƙasashen Afirka irin namu, ya shafa mu lahiya, su zamanto kalkashin su. Saboda a lokaci sun nemi ta ƙarƙashin ƙasa, sun nemi wata shawara tare da Putin ɗan hada horon shi a ciki, cewar to a zo a sake zama, za su bar mai Central Africa, mu kuma ya bar mu da su. Putin ya ci cire takardun, ya ce wannan zancen babu shi. Duka kashi da zancen yake. Yanzu menene? Su Turai har abada ba za su yarda ba a tsagaita wuta muddin babu zancen cewar a Putin Rasha ta wutar. Akwai tarihi yayi wannan dogon shugaban mai sunan shi, wannan wani shugaba da aka yi a Faranshi.
Wani cikin su?
Dogo, ina jin ko soji ne ko menene, wani dogo zargege lokacin nan iska mana da independent ma ko mun same shi ba na kirki ba ne. Ga sunan shi nan haba, Dagwal. Lokacin Dagwal, mutane su bincika ya suka yi da Bukari Jibo, me ya gaya Bukari Jibo. Akwai lokacin da ya zo ya nemi Jibo ya raka shi wurin jirgi, zai hau jirgi. Jibo ya ɗan gwada kaman ya sassaka, tunda su Jibo revolutionary ba sai da abin da Faransa take duk ma bature. Yayi da gwal ɗin sai da ya yi da baya ya nuna ma Bukar Jibo cewar duk take-taken da za ku yi, duk harokin da za ku yi, har abada Lipta ko Gurma batta koma ƙarƙashin Rasha. Ba wa program ɗin yanzu ba ne wannan, tsohon program ne ma, tsari ne ma. Ka gani? To kaga ana kwana ana tashi ga ta tazo. Su yanzu ƙasashe wa'annan na Turai, Union European, tsarin su ƙasa in an taɓa ɗaya an taɓa su duka. Ita horon shi yau shi Macron ya yi ishuwe kwata-kwata a duniya, ba a taɓa yin shugaba ba wanda ya yi error, ya yi kuskure, ya zama ya zo shugabancin horon shi par accident, ba a taɓa bai irin Macron. To shi bai ƙi ba duniya ta watse a da su rasa mu, da su rasa mu ba su ƙi ba duniya ta watse. Sannan su kuma Union European ba su iya huta a tsarin su da dokokin su, ba su iya huta daga bayan horon shi. Biyo yake wuri yana cewa ai hayya, ai Putin hadari ne. Ita kuma America a lokacin Biden a Majalisar Ɗinkin Duniya aka hoto shi wannan na Isra'ila, wai discours ɗin da ya je ba wanda duniya take ciki ba, a wai haɗin gwiwa na Rasha da Iran haɗari ne a duniya. Ba haɗin gwiwa ba da shi da America ta ɗauke mai gindi yake kashe mutane ba dare ba rana, wai shi wannan ba haɗari ba ne saboda babu uwayen shi a cikin wanda ke kashe. Kaje da zance yake wannan shegantaka ce mai, amma su sa akan su Putin ma zancen ya saki bai taso ba. Me yana iya yin irin na Hitler, in ta kakare yana iya kashe kanshi, amma zancen ya zo ya sakan musu mara wannan ba taso ba. To shi yasa na ce maka duka kewaye-kewayen da ake da matse Putin da suke, sun matse shi bisa abu biyu. Na farko bisa mu Ƙasashen Afirka da ya ce sai mun samu 'yancin mu, saboda in babu mu su ba kowa ba ne. Can dama da suka taho yawo suka kashe mu sarakuna da ai sata ce suka zo yi. Ai yanzu haka akwai kayayyaki da yawa na tarihi na Afirka wanda suka sace, suna can ƙasashen su. Daga nan suka kwashi abin da suka yi suka gina ƙasashen su. Wannan rashin aiki da ka gani a nan, su a can ba ka yarda ba kai shugaba a ce akwai rashin aiki ko talauci, a kai mulkin bai ba gare ka. To sun yi lissahin, kasan shekara 30 da suke lissafa, to sun ga kafin lokacin su sun lalace, to kwamma duniya ta lalace. Shi yasa nake cewa mutanen mu mai hattara, bin ma iya rigima cikin gida da ta waje. Da wayannan marasa imanin suna tunani da za su ɓadda mu, mu ko mu zo mu ɗauki hushin zuciyar mu riƙa a mu ɗora tire na tallar bala'i, baya mu kyau, ba zai yi ba. Dole haƙuri za mu yi, mu mance kanmu mu kalli ƙasai. In aka ce ƙasa, da yaron da yake cikin ciki da wanda za a yi yau yana da haƙƙi a cikin ƙasa. To me riban muka jawo mishi bala'i kuma? Duka yana daga cikin lissafi da me wannan haƙƙi zancen a fasa shi bai taso ba, ka bar su su yi, in ya so jiki magayi. Amma zancen duka yadda hira take, Putin biyar da mun su su bisa yarda da mun Putin, amma a ƙarshe fa su ne za su tarwatse kuma.
Amma ana ikirarin cewa duk wani rikici da ya taso akwai kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, shi ke shiga ya ruwa ya tsaki domin ganin an sasanta wannan rikicin. To me makomar wannan kwamitin na
Ta lalace. Ita Majalisar Ɗinkin ta lalace. Inda aka yi barci, aka yi kuskure da aka bari kasan duka ayyukan nata, duka kuɗaɗen na ayyukan gaba ɗaya Amerika take ba da. To babu yadda za a yi su a tunaninsu.
Kuma cibiyar
Cibiyar ma a can take. To ka gani, saboda mi yau in ka ɗauka Majalisar Ɗinkin Duniya, wannan Netanyahu ya hore nata ga ta can, akwai ai kwamiti na kula da inda ake yaƙi ko annoba. Yau ga sun kai abincin waya hana abincin ya shiga Isra'ila, kuma ana kallon shi. Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan. Ita Majalisar Ɗinkin ita ma koma ce shigen wasu ƙungiyoyin mu, kamar na gaya ma yau ƙungiyar Afirka tana nan a muke rikici yau har ta gama mu rigima da Alje. Ƙungiyar Afirka tana nan, ga Sudan can 'yan gudun hujira da bala'i ana yi a Sudan, ƙungiyar tana nan. Amma in lokaci ya sai a zo a tattara a zaɓi shugaba, a hau jiragen mu, asarar kuɗi kurin a tayi a yi taron banza a komo. Ba su da amfani na ƙungiya. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya da ta lalace. Netanyahu kudu lahi wata ta ce ta sa sammaci zazzagin kurlahe, kuma Jamus tana cikinsu kurlahe. Wannan firaministan ne yanzu ya gayyaci Netanyahu ya ta Jamus, zuwa zai yi hutu, zuwa zai yi hutu ba tare da an mushe nawa ba. Shi albishir yadda ka san ana neman kamar ka saki zomo da karen shara, haka aka riƙa da albishir na Sudan, saboda me? Yana dan Afirka. Amma su ga Netanyahu nan zagin tamaki, amma an rasa yadda za a yi. Saboda me? Saboda Amerika ta rame mai gindi da wani ɓangare yawa, da wani ɓangare na wani ƙasar ta Masar. Su kansu Masar ai haga suna bara ne, suna shigantaka. Nan su Afirka ne kuma suna cikin harkar yankin Gulf, saboda suna da iyaka da Palestine. Ai haka akwai hanya ta ƙarƙashin ƙasa wadda ta nan suke samun sauƙi. Wannan shugaban a wani kuɗi da su Turai ɗin suke bashi ya datse hanya. Yanzu an rasa yadda za a yi. Ka duba yaƙin duniya ake kai taimako, amma Isra'ila ta hana a kai taimako. Kuma wani abun takaici da ya faru a satin da ya wuce, ministrori na ƙasashen Larabawa, ba zirin Gaza ba inda ake yaƙin, a can Palestine ma za su je, Isra'ila ta hana su shiga. Isra'ila tana ita da jirgi ta je ta bigi Siri, ta bigi Liban, ta kashe mutane da 'yan lakwal da yara ƙanana wanda aka haifa, ta komo kuma ta zauna lafiya. Su kuma suna iya ba da bindigogi hallo a faɗa shugaba, sai a riƙa cewa rebel, ba 'yan tawaye ba, ba 'yan ta'adda ba. Ɗiyansu su sha ƙwaya, su ɗauki bindiga a lakwal su jiya ma wani ya kashe wajen mutum ko 10 ne a wata ƙasa can tuturai, amma ba a cewa ɗan kishin addini ko kuma ɗan ta'adda. Munan an tattara yaran mu wanda ba su san ciwon kansu ba, suna ba su ƙwaya da bindiga a kashe su a dawa, naman dawa ya ci naman su, ko kare ko dila. Ba su bauta Allah ba, ba su bauta uwayensu ba, amma wai sun ba su wata tuta wai jihadi. Yo su ai suna da addini.
Wanda ya kai ma Trump hari, dami ba dan ta'adda ba ne? Wanda ya kashe jiya yara 'yan makaranta, dami ba dan ta'adda ba ne?
Ƙarshen ta a danganta
Wanda suka zo suka kwaɗa Siri da bindigogi suka kori shugaban Siri, dan me su ba kiransa 'yan ta'adda? Wai su ce rebel. To wai a'a, wata ta ce nace ma wanda ya kamata mu al'umma Afirka lokaci yayi na mu maido hankalinmu, mu yi aiki da hankalinmu, mu fara tunanin a'a, ba zan ce ba za mu riƙa yi kuma mu fara tunanin a'a, makoma mai kyau ta kowane hali kurin.
Mun gode.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya ƙara haɗa kan al'ummar ƙasashen Afirka, ya kuma kawo mana ɗauki akan dukkan al'amari na munafurci da kuma zagon ƙasa wanda wasu ƙasashen ke ƙoƙari da yunƙurin yi, yayin da wasu ƙasashe a Afirka suka tashi tsaye domin ganin sun tabbatar da 'yancin kansu, sun tsaya da ƙafafunsu, amma sai a wayi gari an samu wata ƙasa a gefe ta tsaya domin mara wa Turawa gindi akan wannan al'amari. Misalin dai shine kamar ƙasar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda a yanzu haka suke fuskantar ƙalubale daga makwabtan ƙasashen Afirka irin su Algeria, Najeriya, ƙasar Benin, tun bayan da suka tashi tsaye domin tsayawa da ƙafafunsu. To kamar yadda Ismaila Ahmadu ya bayyana dai, makirci ne irin na Turawa wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, domin tabbas da su ake haɗa baki don yin abin da yake akwai, domin babu yadda za a ci gari ba tare da ɗan gari ba, kamar yadda lokacin da Bush zai kawo wa Gaddafi na ƙasar Libya hari, an samu ƙasa a Afirka wacce ita ta mara musu baya. Amma dai abubuwan na ci gaba da faruwa. Ismail Ahmadu ya yi kira domin haɗin kan al'ummar ƙasashen Afirka da mutum kule guri guda, mu cure guri guda domin amfanuwar kanmu, kamar yadda Turawan suke a dunkule idan batu ake na ci gaba. To ya kamata dai mu ma mu farka daga barcin da muke yi, mu tashi tsaye domin faɗakuwa da kuma gane inda matsalar take. Masu sauraro, mun tsakuro muku dai jawabin Sumaila Ahmadu cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya domin mu hanga mu waiga mu waigo gaba abin da yake kaiwa yake komowa. Allah ya sa mu dace, Allah ya tafarkar da mu ya kuma kawo mana ƙarshen wannan rikici tsakanin ƙasashen Afirka wanda suke goyon bayan Turawan mulkin mallaka. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ku.